Leƙa jihar Zamfara na ka turo labari na Abdulaziz Yari.
Yari na kowa.
Zai raba tirelolin abinci 746 ga mutane 315,000 a watan azumin bana.
Allah sarki, Allah ka baiwa yari aljanna. Allah muna roƙonka yadda yari yake jin kan bayan ka, Allah ka baiwa yari aljanna. Allah ka baiwa Abdulaziz Yari aljanna. Allah sarki. Kabiru.
Na'am.
Duk Afirka ba irin Abdulaziz Yari. Alkhairi naka, kyauta taka, sadaka taka, jin kan al'umma naka. Kuma shi kaga ɗan kasuwa ne, dillalin gwalagwalai ne, mai sai da gwalagwalai ne ya saya ya sayar. Amma ga siyasa yana yi, Yari bai zauna ba. Yari fa ƙasar Dubai tana nan za ta karrama shi. Kasan shi ne na ɗaya a Afirka wajen sayan gwalagwalai da sayarwa.
Amma Alhaji Garba, tambaye ka.
Abdulaziz Yari na aljanna kowa. Ina jin ka, Kabiru.
Bakin da babu haƙora za a yi da ƙashi?
Sha ba. Ai za a samu harshe zai kwakulo roman ciki. Kabiru. Da muna da irin Yari guda 10 a Najeriya, ba talakan da zai zagi mai kuɗi.
Alhaji Garba, baka tsammanin al'ummar jihar Zamfara a wannan kadamin sun fi buƙatar tsaro maimakon abinci?
Allah muna roƙonka ka ninka mana irin Abdulaziz Yari 1000 a Najeriya, ka kawo mana irin Abdulaziz Yari 1000 a Najeriya. Allah sarki, wannan kalmar da muka faɗa kadai Allah ya tashi ya gani. Ya rufa na kasan yana ganin lahira da idansa haka yake ibada.
Alhaji Garba, menene abin burgiya da an mai da ruwa cikin rijiya?
Ai duk mai zaka mumuni ne. Ai shi yasa muka la'alaka la'anci dan Karuna ko?
Eh.
Ai mai kyauta da sadaka da zaka ai mumuni ne, Kabiru. Yari mai nema dan al'umma. Yari mai nema dan al'umma, ba mai nema dan kansa ba. Yanzu wannan kuɗin wani in ya same su yi tasa kai da su sai ai ta tsiya ina ji. Ko magana ba zai ba.
Ba ka tsammanin kuɗaɗen constituency project ne ya tattara maimakon ya musu aiki zai ba su abinci?
To ai da su ne ma sai mu ce Yari dan aljanna ne. Ya samar, ya samar, Yari ka samo ka samar, Yari na kowa, Yari mutumin arziki. Kaga Abdulaziz Yari bai kadai ne a Najeriya haɗa abu biyar, Kabiru.
Eh.
Shi ne kadai yayi arziki yake lallaba uwa.
Ɗaya.
In ta ce ya ce to, idan ta ce bari ce to, kaji Kabiru?
Na'am.
Shi kadai ne yake bin dangi yace me ya damuwar ku, da sun faɗa sai ya ce a je a warware.
Kai na baba, kai na baba.
Kaji biyu.
Eh.
Shi kadai ne yake kafa yaransa ya ce wani mai yanzu ka mallaka, ya ce ai yanzu abin da na mallaka zai ce sun yi kaɗan, ka je ka ƙara da kaza. Allah sarki Yari, Yari kowa ya san ka bai taɓewa. Kaji uku.
Alhaji Garba, kai ka san shi?
Abdulaziz Yari shi kadai ne in ya duba abokinsa ya ce me ya damuwar gidanka da taka, in ka faɗa sai ya ce a ninka a ƙara. Abdulaziz Yari kana kyauta ana kuka, kai kana dariya ma da kawai yana kuka saboda farin ciki. Yari mabuɗin aljanna. Kana ji?
Ina jin ka baba.
Abdulaziz Yari ne in ya daɗe bai ganka ba sai ce wani kalau ku, aka ce lafiya lau, ai kwana biyu, ya ce ku bincike ko matsala ce, in ka nemi 10 sai ya baka 1000.
Alhaji Garba, amma menene tabbacin ingancin wannan labari?
Ni ne tabbas, kuma ina da shaidu sun fi 1000.
Kana nufin kai ne kan ganin kwanja ka?
To yanzu Kabir, ba jarida ce ta bada labarin zai bada shinkafa tirela 700 ba?
Ai an yi ba ai ba, al'ummar jihar Zamfara sun ce tsaro suke buƙata.
Ka ga ka saurare ni, duk abin da zaka yi kowa akwai cikarsa akwai gazawarsa ko Kabiru?
Eh na baba.
To wallahi wannan 700 da ka faɗa sai ya bada tafi 1000. Wallahi ka ji na rantsa sai ya bayar tafi 1000. Tirela 1000 ta abinci, bari in baka wani tarihi, Kabiru.
To na baba.
Wata baiwa Allah mahaifinta ya mutu, Kabiru.
To fa.
Da ya mutu sai ta yi mafarki ta gan shi yana rubuwa ruwan alkausara a lahira. Mahaifiyarta ita ma ta mutu, amma ga wani guri an danna mata wuta tana ci, kuma uban yana ruwan ruwan alkausara ana layi shi yake rabawa. Wannan fa kissa ce guda, kar wani ji ce san zuciya ne. Kissa ce guda saboda azumi muka taso muka doso, kuma ya kamata mutane su koya ko Kabiru?
Masu hannu da shuni kenan.
Tana wannan mafarki sai ta yi ƙoƙari ta je gun mahaifin nata a wannan mafarki, ta ce ya ga babu ana zuba mata wuta, kana ta raba ruwa, ka bani ka je ka zuba mata ruwan ka kashe mata wuta. Ba fa wannan fa ba shikaya ba ce, Kabiru.
Ina jin ka na baba.
Sannan tana gaya wannan mahaifi nata, mahaifin nata yake sauraron ta bai maganta ba. Ta san abin ka da mafarki yana nuna wani abu.
To fa.
Sai ta kai hannu za ta karɓo kokon ta ɗebi ruwa ta je ta kashe wa mahaifiyarta wuta, sai hannun ya shanye. Da ta farka daga bacci sai ta ga hannunta ya shanye. Kaga labari ya zama gaske ko?
To fa.
A gaya mata cewa wannan bawan Allah mahaifinta mai rabon ruwan alkausara mai yawan kyauta ne a duniya. Kyauta ce yake a duniya, a lahira ma ya zama mai rabon ruwan alkausara. A mafarkin ta ga mahaifiyarta tana kaɗe wutar da kitse a hannun dama da kyalle a hannun hagu. A hannunta da kyalle da kitse, in ta daki wutar ta tarwatse, ta kuma da katanar ta tarwatse.
Ka gama ba da labarin nan ma tambaya mai tsauri.
Yawa Kabiru, to shikenan, to mahaifinki mai yawan kyauta ne a duniya, shi yasa a lahira ma ya zama mai raba ruwan alkausara.
Ita kuma mahaifiyarki mai tsananin rowa ce. A duniya ke so biyu ta taɓa kyauta, ta taɓa dafa nama ta yi baƙuwa ta bata kitse, wannan shine kitsen na hannunta guda ɗaya. Sannan ta taɓa yin wata baƙuwa ta yi ƙazanta, sai ta ɗauki ƙyalle ta bata ta goge, kamar irin majina ko hanci ɗin nan. To wannan ƙyallen shine ƙyallen da kika gani a ɗaya hannun nata, su kaɗai suke taimaka mata.
Amma Alhaji Garba fa nan fa wataƙila za a tuhume ka.
To Kabiru.
Za a ce wannan ya riƙe mukami na siyasa, siyasa ma irin ta Najeriya da mulkin Najeriya.
Ai za mu je inda kake Kwantar da hankalinka, za mu je inda muke so mu je.
suna iya faruwa.
To da ma irin Yari ne duk ɓarayin Najeriya ba yi mu ce su dinka sata a gwamnati ba? Eh, da dai irin Abdulaziz Yari ne ma ɓarayin Najeriya mu ce kuninka a gwamnati ku kawo mana, kuninka ku kawo mana.